Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Bararoji, wanda marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Kin ga ga inda za ki yi aiki, domin mun yi magana da shi, don haka ki nutsu ki yi abin da ya kawo ki, banda shiga damuwar kowa. Kin ji? Ya mishi kai na sannan ya juyar da ni ina kallon alƙali, gabana ne ya faɗi. Lokacin da nashi ya faɗi ya ƙura min ido cike da mamaki. Muna, ga shi nan, ki yi aiki da gaskiya. Kar ki yarda a haɗa kai da ke a cuci wani ko shi. Sannan ki nutsu, babu ruwanki da kowa, ki gabatar da kanki. Kasa magana nan ina kallon shi, haka shi ma yake kallo na. Gyaɗa kai kawai nake ina kallon shi. Kwarjinin shi da girman shi ya cika min idanuna. Sunkuyar da kai na ƙasa ina kallon ƙasa. Ita ce yarinyarka? Cikin ƙarashin murmushi ya gyaɗa mishi kai. Sunanta? Ya tambaya zuciyar shi na wani irin bugu. Maimuna Ismail Umar, ya faɗa. To za ku iya zuwa babban ofishin majistiri ku yi cike-ciken da ya dace, sauran ku dawo nan ita ɗaya. To ya ja hannuna muka tafi. Har na manta da Ruƙayya Hussein Adam. Haka muka gama komi sannan muka koma ofishinsa. Idan ban gaya muku ba, Hamma Mohan so yake ya lalace a jikina domin baki ɗaya wunin ranar haka muka yi ta zirga-zirga. Lokacin da na koma ofishinsa, na zauna yana masallaci, ina cikin ofis ɗin ya dawo. Ya shigo da sallama na amsa mishi. Ban san me yasa mutumin yake min kwarjini da cika ido ba. Zama ya tare da mai da hankali akan aikin shi. Miƙewa ne tare da cewa, "Yallaɓai, koma ki zauna." Zama ne cikin jin kunya. Ba ki da mafaɗi ne? Ko abin da iyayenki suka turo ki kenan? Shi kwalliya ce a tare da shi, ke kuma abin kunya ce a gare ki. Ban ji daɗin yadda yake rungume ki akan idanuna ba. Idan mahaifinki ya ga hakan, me kika ɗauka zai kalle ki? Kar ki kuma kamanta irin wannan shirmen a ofishina. Ki cike wannan takardun. Ya ajiye min. Jikina yana rawa na ɗauka tare da cikewa ina na miƙe zan fita. Dawo, da sauri na dawo na zauna. Ki ci abinci. Kin ci abinci? Ya tambaye ni cikin kulawa. A'a, Abi. Wayar ya danna ya magana cikin Fulatanci, murmushi ne tare da cewa, "Abi, a nani Fulfulde?" Murmushi ya yi sannan ya ce min, "I, guda dabe Bororo," ya faɗa tare da kallona. Kamar na saka ihu, la ni ma guda daba Bororo ce. Daga ina? Nijar, Libya, Mali, kai amma Abi kai ma aiki ne ya kawo ka nan. Ƙwanƙwasa ƙofar aka yi ya ce a shigo. Ƙaton basket aka shigo da shi aka ajiye mishi tare da mishi gaisuwa. Kafin ya ciro kuɗi ya bata, tana fita ya ce min, "Akwai gorar fura da nono. Ki duba can akwai kofi, sai ki zuba min, sai ki kawo min abinci kuma naki ne." Idanuna ne ya cika da ƙwalla. Na nutsu na fara abin da ya sa ni. Komi na ofis ɗin tas yake, na ɗauraye na kawo na zauna na duk abin da ya sa ni. Bayan na gama na miƙa mishi. "Abi, me yasa ba za ka ci abinci ba?" Murmushi ya sannan ya ce min, Abincin mata uku na ci a duniya na gamsu da shi. Mahaifiyata mai sunanki, dan ke sunan babata ce, sai ƙanwata Kabo, ita ma ina son girkinta, sai mace ɗaya da ta yi tafiyar ƙaddara da rayuwata. Hannuna na haɗa tare da kallon shi ina bubbuga index fingers ɗina. "Abi, ita ce crushing ɗinka?" Na faɗa ina kallon shi da ‘yar murmushi. Ta wuce crushing, sai dai rayuwata. Ta rasu ne? Zuwa yanzun kan ba na jin tana raye. Ayya, ka yi haƙuri. Na fama maka ciwon da yake ranka. Na ɗauki abincin zan fita. Ina za ki? Ki ci a nan. Abi, Hamma yana waje. To je ki, na gode sosai Abi. Bai ɗago ba kuma bai amsa min ba. A duk lokacin da ya kalle ta wani irin abu yake ji a kanta. Haka kawai muryarta da shiririta yake dibi da ita. Idanun shi ne ya cika da ƙwalla. Ya miƙe tare da tsayawa a bakin windo. Yana kallon yadda mutane ke zirga-zirga. Jewel, ya ambata a hankali yana tuno yadda ta yi ta kuka da abin da ya mata. Idan ya tuno yadda take ɗaura kanta a kafaɗar shi tana kuka, wai me aka miki ne? Kawai dan na taho da ke? Me na kuka? To ki yi shiru, zan maida ki gida. A lokacin duk duniya baya jin zai iya rabuwa da ita, baya jin akwai wanda ya isa raba shi da ita. Sai gashi kai tsaye.
Mahaifinta ya karya ƙarfin shi da yake jikinta. Ita ce yarinyar da ya fara taɗi da ita. Ya san ya saka 'yan mata da yawa kuka amma baya jin kukanta zai taɓa rayuwar shi. Sai da ta bar jinjirin da ta haifa mishi. Sai da ta tsallake su ta yi tafiyar shi. Bai san me zai ce ba amma zuwan yarinyar nan ya sanya shi jin lallai yana buƙatar ahalin shi. Assalamu alaikum. Ajiyar zuciya ya sauke tare da juyawa yana kallon ta kafin ya maida kanshi gurin Mohan. Ka yi haƙuri da rayuwarka. Domin wani lokacin muna tafiya ne da ƙaddararmu. Duk wanda ka ga ya sha, Allah ya ɗebe mishi wani wa'adi ne. Ka kuma ƙara nisanta kanka da mutanen da suke zagaye da ƙaddararka. Wasu alkhairai ne ke tafe da su, wasu kuma sharri ne. Malam masoyi, za ka iya ɗaukar yarinyarka ka tafi da ita, amma ƙazamar soyayya da ake yi nan a gaban jama'a a yi haƙuri da shi saboda ƙimar uwata. Domin na ga wani saƙo a jaridar jiya. A hankali na ɗago kai ina kallon shi sai na ji jikina ya yi sanyi. Ban taɓa mata wani abu don na ji daɗi ba. Ban taɓa riƙe ta na ji daɗi ba. Idan na yi haka ina yi ne saboda yanayin lalurarta. Yana buƙatar kulawar da ta fi haka, amma a matsayinka na babba ka yi magana, insha Allahu zan kiyaye haƙƙin Allah. Gudun faɗawa ruɗin shaiɗan, sannan kar ka manta da kashedina. Dariya ya ba wa alƙali, ya saka hannun shi ɗaya a aljihun wandon shi, ɗaya yana riƙe da kofin fura da nono yana kurɓa. To, ai yarinyar ka uba ta ɗauke ni, da haka kar ka kuma damuwa da ni. Takowa ya yi gaban shi cikin harshen Buzanci ya ce mishi, ka kula, kana mata mahaukacin soyayya, ita ce silar kukanku. Ka yi fatan Allah ya shiga al'amarinku domin ina hango guguwar da ta tunkaro. Cikin sanyin hali ya kalle shi kafin ya riƙo hannunta yana kallon shi. Babu wanda ya isa tsakaninmu domin na shirya zuwan wannan yanayin. Tun da na fara ba na jin akwai abin da zai razana ni, sai kalmarta kawai nake jin tsoron shi. Daga haka ya riƙo hannuna muka fita, kallon shi ne ina son na yi magana amma tsoron shi ya hana ni magana. Har muka isa gidan, fushi yake ta yi ko da zai tafi riƙe hannun shi ne, ka yi haƙuri ka ji. Na faɗa idanuna suna cika da ƙwalla, shafa fuska ta yi. Daga haka ya riƙo hannuna muka fita, kallon shi ne ina son na yi magana amma tsoron shi ya hana ni magana har muka isa gidan. Fushi yake ta yi ko da zai tafi riƙe hannun shi ne. Ka yi haƙuri ka ji. Na faɗa idanuna suna cika da ƙwalla. Shafa fuska ta yi, babu laifi dan ya mana magana akan rayuwarmu amma kuskure ne babba ya shiga al'amarinmu. Kin gaya mishi wani abu ne akan rayuwarmu? Wallahi ka yarda da ni ban taɓa wannan gangancin ba. Na faɗa ƙwalla na cika min idanuna, ya isa, ki kula da kanki. Gyaɗa mishi kai ne tare da cewa sai gobe kenan. I, na zo miki hira ne? Yawwa, gobe insha Allahu Ruƙayya Hussein Adam za ta dawo nan da zama. Na ga kina son ƙawance da ita. I, na ɗaga mishi kai, to za ta dawo nan insha Allah. Daga haka na rako shi har waje sannan na koma cikin gidan. Na haɗu da matan gidan muka gaisa. Baki ɗaya Mohan ya maida uwar shi bi ta can. Yana zuwa gurin Hanan amma babu abin da yake haɗa shi da ita. Ta gama haukarta baya kula ta sai ya gama gajiya zai tashi ya bar gidan sannan ya kalle ta. Shi ma ba wai don yana da abin da zai ce mata ba. Bayan kwana 12 ana saura kwana 3 za a yi bikin 'yancin kai. Hankalin shi ya karkata akan wani abu na daban. Bai da lokacin kowa sai kanshi. Sai da ɗan ba'are shi da ɗan ba'are ya zo gidan kullum suna fita tare da abubuwan kansu. Sau ɗaya ya zo a kwanakin nan baki ɗaya ya ɗauke ƙafa. A kotu ma ina zance ina fahim zan ce ina fahimtar abubuwan da yake faruwa sai dai ban cika azarbaɓin shiga ba. Sai Abi ya yi min magana nake shiga. Dan ma dai ina yawan damun shi da shiririta da wauta. Na yi ta mishi dariya idan kuma muna gida kamar wasu sa'o'in juna. Abin da na fahimta a tare da shi, Abi ya aikata laifuka da yawa da suke yawan dawowa rayuwar shi, sai dai wani lokacin zai ta share ƙwalla tare da kallona yana faɗa min wasu kalmomi masu girma da ɗaure kai. Da haka tausayin shi da damuwar shi ya ƙara saka ni cikin wani yanayi na daban. Shi ma Hamma Mohan idan na kira baya ɗauka duk da Ruƙayya Hussein Adam tana tare da ni amma bana jin daɗin yadda nake kiran shi yana ƙin ɗagawa. Ga wani mugun mafarki da nake yawan yi a kan shi.
Da haka ranar na kira shi tare da tambayar shi yana ina. Kar ki zo inda nake, ki yi zaman ki kawai. Ya kashe wayar. Takaici ya sa ni bin shi bayan na kira shi da ƙyar ya gaya min. Ko da na je sai na ga gida ne, da haka na shiga cikin gidan. Hango shi na yi, Hanan tana ba shi abu a baki. Wani irin nauyi na ji a ƙirjina don ya san na gan shi. Na kira shi a waya. Na gode da abin da ka buƙaci na gani. Ɗago kai yayi yana kallo na kafin ya ce zai miƙe, na juya tare da fita a gidan. Ina jin zubar jini a hancina duk lokacin da raina ya ɓaci, kaina yake sarawa. Kafin nan na fara tari. Idan ban yi tari ba shine jini zai na zuba ta hancina. Lokacin da ya fito har na tari abin hawa ina kuka har na isa gida. Shafa kan shi ya yi sannan ya kira ɗan ba'are. Ya komi na tafiya? Eh, amma ita fa tana cikin hatsari domin ana bibiyar kiranta. Ok, gobe da dare Malik ya tafi da ita Maraɗi. Ita ma abokiyar aikinta ta koma garinsu. Ka tabbatar sun bar garin nan gobe insha Allah. Sannan ya juya abin shi yana kashe wayar, ƙara wayar shi ya yi sannan ya saka a kunne. Muhammad Mamman Nasir Agali, ya kake? Baka saka hannu a wasan ba? To ga ni nan ina jiran Mona a gidan da ka bata mai kyau da tsada. Za ka zo ne ko kuma za ka iya haƙura domin na zo ne a kan game ɗin. Kashe wayar ya yi tare da kiran ɗan Ba'are. Maza ka zo gidan Dogo ina jiran ka, ina da abu mai mahimmanci a gidan Beauty. Ina komawa gida tun a bakin gate ɗin na hango Malam Ansar. Cikin kuka na kalle shi, ya isa haka. Dama haka rayuwa take, wanda ka damu da shi bai damu da kai ba, wanda baka damu da shi ba yana nan yana aƙilu a kanka. Shiga mota mu tafi. Shiga mota mu fita. Babu musu na shiga ina goge ƙwallon da nake da hankacif ɗin da ya bani muka fito cikin gari. An gyara garin ya yi kyau da ado, wani gidan abinci ya kai mu na kasa cin komi. Ruwa kawai na sha, haka ya ta tsokana ta tare da jana da wasa. Dole na sake muka shiga hira, inda ya min odar abincin da suka fi na farko kyau da tsada. Ina ci ina ba shi labarin gurin aikina. Hmm, me ya haɗa ki da shi? Babu komi. Na ƙi gaya mishi domin a tsakanin masoya akwai yafiya da ɓoye sirrin juna. Tun yanzu idan ban iya ɓoye sirrinmu ba, yaushe zan koya? Da haka muna cikin cin abincin aka riƙe min hannuna. Ina za ka tafi da ita? Cikin fushi ya saki hannuna ya zabga mishi naushi. Daidai shigowar alƙali sai da bakin shi ya fashe. Mohan, na kira sunan shi da ƙarfi. Tsayawa ne a gaban shi cikin takaici ina kallon shi, zuba min ido ya kafin ya ce min, ba zan miki dole ba. Amma kuma yana da kyau ki fahimci su waye a tare da ke, su waye suke son amfani da ke. Tashi mu je gida. Ya faɗa min, kasa mishi musu na yi. Na miƙe, ashe haka ya ɓata wa Malam Ansar rai, ya ce min na gode. Juyawa nake son yi amma abun mamaki Mohan ya hana ni. Muna fitowa ya saka ni a motar shi muka bar gidan cin abincin. Kamar zan yi kuka haka nake bin shi. Bayan tafiyar shi, Malam Ansar ya juya sai ya haɗu da alƙali, cike da mamaki ya kalle shi sannan ya kasa magana. Har ya fita yana ƙara juyawa yana duba alƙalin. Ta ya mutumin nan yake kuma kama da Muna? Kamar ta ɓaci sosai. Shi da yake zancen zuci. Har ya shiga motar shi, wayar shi ya saka a kunne. Yana mai cewa ya ƙi amsawa saboda ya san zai faɗi. Don haka duk rintsi ka ɗauko min ita idan ka samu damar hakan. Idan ka sake kuma na ɗauke ta, tabbas zan tafi da ita ne duk inda ya yi min. Wani murmushi ya tare da cewa kwantar da hankalinka, yanzu za ka ji ruwa mai yawa. Zan baka abin da baka zata ba. Yanzu zan koma Difa. Idan na dawo zan kira ka. Kashe wayar ya yi tare da saka wani murmushin gefen baki yana faɗin ta ƙare maka Mohan. Ya faɗa yana murmushin mugunta. A hankali ya tada motar tare da barin Niamey. Abinci ya saya tare da biyan kuɗi sannan ya nufi gurin da su Mohan suka tsaya. Ganin wayar Maimunari ya sa shi ɗauka, hotonta ne a kai lokacin tana Almamun. Ƙura mata ido ya zuciyar shi tana bugawa da sauri ya kashe wayar baki ɗaya. Abincin da bai ci ba kenan. Haka kawai zuciyar shi take raya mishi wani abu a kan yarinyar. Duk da ya lura ba ta da kwaramniya irin ta sauran matan. Gaskiya da ban mamaki yanayinsu da yake gani a tare. Abu ɗaya da yake ƙara fusgar shi a kanta, kafewarta a kan abu. Bayan haka baya jin akwai wani abun da yake yanayi ɗaya da nashi sai fuskar shi da kuma yanayin fatar su. Sai dai ta fi shi washewa kaɗan, kasancewar shi mai duhun fata sosai.
Limshe idanun shi ya yi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.